Bismillahir Rahmanir Rahim. Sirrin rayuwata. Kashi na 28. Ikram ta dube ta daidai lokacin El Mustapha ya shigo. Ta ce, "Ba na son raina hankali, Jidda. Ina wasa da ke ne? Wace mamar kika sani bayan tamu? Tun bayan jawowarki kallon ki kawai muke yi. Wanda kika yi wa gaisuwar mutuwar mahaifiyarmu." Bata karasa ba ta ga Jidda ta zube gurin. El Mustapha ya karaso cikin falon da sauri yana kallon yayar tasa cikin tuhuma. "Me kika mata, sister? Me ya samu Jidda?" Ita ma hankalinta ya tashi sosai. A tare suka nufi Jidda suna kiran sunanta, amma ba ta motsi. Daukar ta ‘'Yan Mustapha ya jikinsa na rawa zai fita da ita. Ta ce, "Bari na kawo ruwa, ina ci suma ne tai." "Me ya sumar da ita?" Ya tambaya na kallon ta cikin ɓata fuska. "Maganar mama nake mata, bata san ta mutu bane?" ‘Yan Mustapha ya ajiye Jidda yana faɗa, "Saboda me, sister? Ko duka na za ka yi ne saboda Jidda? Matar ka fa ba wanda ta yi wa gaisuwar mahaifiyarmu. Mun riƙe ta a zuciyarmu da wannan so kake." Ya katse ta. "Wallahi Jidda bata san da maganar mutuwar mama ba. You know her condition sanda aka ganta. Saboda me zan gaya mata? Ina ji da ke ma aka yi maganar cewa kada a gaya wa Jidda saboda cikin da ke jikinta at that time. Koyaushe Jidda tana tambaya na mama, sai dai ne mata ƙarya. Amma me yasa, sister? Sam na manta da wannan zancen wallahi. Bari na kawo ruwa, ai su ma ne ba ni dogon abu ba." Ta juya da sauri. Ya bi ta da kallo cikin takaici yana jin tsaki a zuciyarsa. Ba dan yayarsa bace, da kanwarsa ce, babu abin da zai hana masa zuba mata kyawawan mari a fuska. Me yasa mace komai girmanta wani lokacin ba ta da tunani? Da daren ranar, duk da Jidda na cikin damuwa, bai hana mata sauraron Islam ba lokacin da ya zo yi mata ya jiki. Sosai ya gaya mata canje-canjen da yake fuskanta a gurin Banan, wanda sam baya jin daɗin sa, kuma da a ce baya son ta da gaskiya da tun ya daɗe da barinta. "Zan yi magana da Banan, idan har ba ta son ka, na san me zan yi, Islam. Kuma ai zaka so mami yar wajen Anti Ikram, ta ma fi Banan ɗin komai illa shekaru da Banan za ta nuna mata." Bai ce komai ba, shi dai Banan ɗin yake so. "Idan yi magana zan kira Nabila a waya, amma kada ka damu." Ya ce, "To shikenan, na gode, Anti Jidda." Ya ajiye mata katuwar leda bayan ya tashi, ya ce a bawa our new baby. Murmushi Jidda ta tana faɗin, "Baby tana godiya sosai, Islam. Ba ma san sunanta ba, sunan mahaifiyata ne Zubaida, amma ake kiranta Aira. Allah ya raya ta." Ta ce, "Amin." Ya tashi ya fice, ta ɗauki ledar tana duba. Kayan babies ne masu kyau kuwa. Ɗan Mustapha yana tsaye ƙofar falonsa ya zuba mata idanuwa. Jidda, har yanzu dare fa yana tafiya. Tun da na saka Aira bacci. Ta dube sa kafin ta ce, "Zo ka ga Islam ya kawo ma mai sunan mamana." Ya tako a hankali ya shigo falon, kayan ya karɓa ya ajiye gefe ba tare da ya duba ba. Ya ce, "Ni bana son wasu kaya a yanzu, Jidda. Jidda kaɗai nake so da buƙata. Kin bar ni tun ɗazu sai reno nake maki." Ta riƙa hannuwansa tana kallon sa. "Mu je na baka ladan renon nasa, shi kake wa Safa da Marwa tun ɗazu." Dariya irin Mustapha ya yana shafar sumar kansa. 2 days. Jidda ta samu Banan da maganar Islam. Ta ce, "Ki haƙuri, Anti Jidda. Ki sake min fuska kamar da. Na amince zan aure Islam." Jidda ta ce, "Ba zan ci gaba da sake miki fuska ina yarda da ke kina cin amana ta ba. Babu yarda a yanzu tsakaninmu. Maganar ki kina son Islam a yanzu, na san ƙarya kike, domin da waɗannan kalaman kika yaudare ni da farko. Kika ce kina son Islam bayan kin san kina son mijina." Cikin kuka Banan ta riko kafafunta ta ce, "Ki yi haƙuri, Anti Jidda, ki yafe min. Ba laifina bane wallahi, zuciyata ce. Tun ban gan shi ba na kamu da soyayyarsa a dalilin yawan kallon hotunansa da ke falonki. Ni kaina ban san yadda aka yi na fara son sa ba. Ki yafe min. Na amince ko a yau ne ki aura min Islam, shine zaɓen Allah." Jidda bata jima da dawowa daga inda Banan ba sai ga sallamar sa Abba. Cikin murna ta janye ayar da take shayarwa tana kallon sa. "Oyoyo Abba na, sannu da zuwa. Jidda na, tashi tashi na ga yadda kike takawa yanzu. Tashi na ga tafiyar ki, Jidda na." Cikin dariya ta tashi ta nufe sa. "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Ya karɓa ayran cikin farin ciki. Jidda ta ɗaga murya sosai tana kiran Hajiya. "Hajiya, ki zo ga Abba." Abba ya zauna yana faɗin, "Barakallah, yarinya ta yi bulbul da ita. Girmanta ya fi na 'yan watanni 2. Me kike bata da yaka, Jidda?" "Abba, duk abin da kake ci shi take ci. Bari na kawo maka abinci." Ta juya ta bar falon. Hajiya na shigowa aka fara kallon love, an yi missing juna. Inna ta shigo tare da Jidda ɗauke da kayan abinci. Ta ce, "Bari na kira El Mustapha, bai jima da dawowa ba gurin aiki. Idan barci yake yi da kin bar shi, Jidda, tunda ina nan." Ta ce, "A'a Abba, ko barci yake yi sai ya tashi ai. Miji bai fi uba ba. Ballantana ba barci yake ba, wasan bal yake kalla." Ya ce, "To shikenan." Ta fice, Hajiya ta sauko tana zuba mishi abincin. Jidda tare suka fito da El Mustapha cikin doguwar jallabiyarsa da gani yanzu ya saka ta da zai fito. Suka gaisa da Abba, yana ƙoƙarin zama sai ga uwa ta shigo fala cikin sallama. Duk suka zuba mata idanu banda El Mustapha. Jidda kuwa kallo ɗaya ta mata ta ɗauke kanta gefe. Hajiya ta ce, "Ba dai tare kake da uwani ba? Ina ka ganta, Alhaji?"
Uwani, zo ki zauna, Abba ya faɗa yana kallon ta. Idanu Uwani ta zuba wa El Mustapha daga inda take tsaye. Ji take kamar ta je ta lashe shi saboda so. Bata taɓa jin son sa ya ragu a zuciyarta ba ko da na minti ɗaya ne. Gabanta ya tsananta bugawa lokacin da ta yi arba da Jidda. Sosai Jidda ta canza daga yadda ta santa. Ta yi haske, ta ƙara kyau, gwanin sha'awa. Da ka ganta ka san tana cikin jin daɗi da more rayuwa. Babu wata damuwa a tare da ita. A hankali ta ƙarasa cikin falon ta zauna a sanyaye. Abba yana lura da yadda yanayin ya canza duka, kamar ba sa murna da zuwan Uwani har Hajiya ma. Uwani yarsa ce, babu abin da zai hana masa zama da ita illa ya ci gaba da mata addu'a. Matsalar da take ciki an yi aiki, sai dai a ce alhamdulillah. Amma kam Uwani na nan yanda take, sai wasu abubuwa kaɗan da ta daina. Dama lafiya sannu sannu take shiga. Tashi El Mustapha yana kallon Abba. "Abba, bari na barka ka ci abinci kafin na fito." Ya ce, "To shikenan, El Mustapha." Duk da ya san saboda Uwani ne ya bar falon, bai ga laifinsa ba dan sun tsani Uwani a yanzu. Uwani ta bisa da kallo har ya shige, ji take kamar ta bayansa. Ina ma da aure tsakaninsu da ta rungume shi, ko za ta samu sauƙin zuciyarta, amma ta lura sam El Mustapha baya gabanta, ko kallo bata ishe sa ba. Jidda kuwa tunda ta maida hankalinta ga Aira bata sake dagowa ko magana ba. Hajiya ta ce, "Alhaji, mu je ciki ka ci abincin." Ta soma kwasar kayan abincin cikin son gushewa Uwani. Abba ya bi bayanta, Jidda ma ta tashi da sauri rungume da yarta. Uwani ta saurin tsaida ta. "Dan Allah, Anti Jidda, ki yafe min. Na san kin tsane ne a yanzu, amma ki yi haƙuri ki bani dama ta biyu. Na zauna da ke, ba za ki taɓa da na sani ba. Ki aura min El Mustapha a karo na biyu. Wallahi ina son." Bata ƙarasa ba Jidda ta ɗauke ta da mari. Kafin ta yi wani yunƙuri ta sake wanke fuskarta da mari, haɗe da hankaɗa ta faɗin ragwab. "Ko yawo zaki a tsirara a duniyar nan kina bin bokaye, ko ciwo zaki kina aman jini, kina mutuwa kina tashi, ba za ki taɓa auren El Mustapha ba. Kuma ki gaggawar barin gidan nan kafin na fito na sa a wulaƙanta ki a gidan nan." Uwan ta zube gurin hankalinta a tashe. Me Jidda ke nufi da ko za ta mutu ba za ta taɓa aura mata El Mustapha ba? Kenan Jidda tana nufin ko ma me za ta yi sai dai ta yi, amma ba za ta ƙara auren mijinta ba? Yaushe Jidda ta canza haka? Waye ya ɓata mana Jidda ta zama mai zafi haka? Da alama yanzu ba ta ma da haƙuri, ƙila idan an bincika ko tausayi ba ta da shi. Waye ya ɓata min yar uwa haka? In dai ba ta samu ƙawa mai ziga ta irin Jamsi ba. Ta ja dogon tsaki kafin ta nufi ɗakin Sajiya, don ta lura Hajiya ma na mata wani gani gani. Tana so ta tambaya dalilin, idan ita ma tana baƙin ciki da dawowar ta gidan ubanta ne ta sani, ko tana baƙin ciki da za ta dawo gidan mijinta ne. Oho. Jidda ta ajiye Aira a kan bed tana kallon El Mustapha. Wani abin mamaki, uwa nake roƙo na na barta ta auri mijina a karo na biyu. Ba ta neman gafara ta sai mata mijina take yi. El Mustapha ya matsa kaɗan inda ta shimfiɗe Aira bacci take. Ya tsira wa fuskar ta ido yana kallon ta. Ya ce, "Ai na san Jidda mai haƙuri ce da tausayi. Ina tunani ma yanzu tausayin ne ya saka ta zo ta gaya min uwa na son koma ɗakin mijinta. Na san yanzu zaki fara kuka kina roƙo na na mai da uwa ni yar uwarki ce. Ciwon zuciya za ya kama ta, ke kuma baki so ki rasa ta saboda halaccin iyayenta." Ta zauna da murmushi a fuskarta wanda bai kai ciki ba. Bata yi magana ba illa fadawa da tekogin tunani. Banan da uwa ne su ne matsalarta a yanzu, kuma tana roƙon Allah ya taimake ta ya raba ta da su lafiya. Yar Mustapha ya ɗago yana kallon ta, tunanin mai Jiddatul Musi take yi ne. Ta ce, "Ba komai." Ya tashi ya cire doguwar jallabiyar da ke jikinsa kafin ya ƙara kallon ta. "Ina so na ɗauko ta mai aiki saboda ai da ke kuma ki ji da ni ko?" Ta ware idanu tana kallon sa. "What? Mai aiki? Wace irin mai aiki kuma, El Mustapha? Kai baka ga halin da nake ciki ba ne? Da me zan je? Ni kuma me zan yi da mai aiki? Ban fahimce ki ba, Jidda. Wani hali kike ciki wanda ni ban sani ba? Menene laifin mai renon da zan ɗauko?" Ta tashi tana ɓata fuskarta tana faɗin, "Babu, amma ba ƴar iskar za ta ƙara zuwa gidan nan da sunan aiki. Ana fakewa akan mijina. Kowace mace ta taso mijina, da mai El Mustapha ya fi sauran maza ne? Why only you?" Sai yanzu El Mustapha ya fahimci inda ta dosa. Ya tsira mata ido dubi da yanda ta birkice masa daga magana. Sam Jidda ta canza sosai, amma shi bai ga laifi a nan ba saboda ya ɗauko mai rena Aira, shi me zai yi da matan ne? Ya ce, "Jidda, menene dan na ɗauko mai taya ki rena Aira? Ƙaramar yarinya ce fa." Ta katse sa. "Ƙananan yaran ne ke min reno, ni ma ina renon su. Da sun girma ba su da abin so sai mijina. Ni zan iya renon Aira saboda babu abin da nake yi a gidan nan sai girkin ka da kula da sashen ka. Idan ka matsa dole sai an ɗauko mai reno, na amince, amma fa namiji za ka ɗauko ya yi renon Aira." Ya buɗe idanunsa sosai yana kallon ta bayan ya gyara tsayuwarsa. "Namiji, Jidda? Wani irin namiji zan ɗauko ya yi min renon ya mace kuma? Me ma zai kawo namiji har cikin gidana da falo na yana kallon matata?" Ta ce, "Ni ma babu macen da za a ɗauko ta zo tana kalle min miji. Ban nemi zama da mai aiki ko reno ba.
Ni na gaji haka kuma ba na so El Mustapha. Ni fa wadda zan ɗauko nani ce. Ibrahim na je yana magana zai ɗauko matarsa shi ma, ni ma na ta katse sa. Oh God, El Mustapha. Nani za ka ɗauko man ta zauna da ni a cikin gida, in maka kwalliya na fito, ita ma ta saka mini skirt ko matsatsen wando ta fito zuwa reno, kai kuma kana kallon ta ko? Ya ce sharri kuma zaki min, Jidda? Idan ba kya so ne ki ce ba kya so, amma ban da sharri. Kin san ni bani da kallon mata, ballantana ma kabila. Me zan yi da ita, Jidda? Ta zauna tana faɗin to bana so. I can't take care of my daughter. In kuma ka matsa dole na ji a ɗauko tsohuwa irin inna wacce ko haƙoran gaba babu a bakinta sai yawon goro, na amince. Ya saki dariya yana zama kusa da ita. Oni El Mustapha, duk yadda na da Jidda ban mata daidai ba. Ni kam na rasa inda Jidda ta ɗauko wannan halin a yanzu. Ta tabiye baki ba tare da ta yi magana ba. Abba, ni ka saka baki ka yi wa Jidda magana, ina son El Mustapha, ta bani na aure sa dan Allah, Abba. Hajiya ta zaro idanu tana kallanta. Anya uwa nina da hankali kuwa? Kin san me kike faɗa? Abba ya ce ba ta da hankali kam. Ai na gaya maki. Har aiki aka mata amma babu canji. Sai ma nake ganin abin a jinin ta yake. Ba wani haɗuwa da za a fake da ita. An dai ci kuɗi na ne, amma uwa na kam sai addu'a. Uwan ta ce Allah Abba na shiryu. Na yi nadama, kowa ma ya sani. Waccan karan ba laifina bane ba, laifin Jamsi ne. Ba ni da niyyar cutar da Jidda, ita ce ta zuga ni. Dan Allah ku taimake ni, kada a nuna min bakin ciki, a maida ni ɗaki na yau. Hajiya ta ce sam ba da yawuna ba. Babu ruwana kuma wallahi idan aka dage da lallai sai uwani ta koma ɗakinta, ba a min adalci ba. Ta tashi ta fice a fusace. Uwani ta bi ta da kallo kafin ta dubi Abba. Ta dai Hajiya har yanzu Abba bata daina nuna min bakin ciki. Bai bari ta karasa ba ya bige mata baki. Kul na ƙara jin wannan kalmar a bakinki. Ba mahaifiyarki ba ce? Me yasa ba kya tunanin kafin ki furta magana ne? Ki fayi a hankali da duniya uwa ne. Ki dawo cikin hayyacinki, ki san me kike yi. Allah baya barin mai zalunci da kuma mai sabawa iyaye. Kana ƙara jin haka daga bakinki. To Abba, ka yi haƙuri, na daina. Zan je mana ba ta haƙuri. Ya ce maganar El Mustapha, wannan karin ma zan gaya maki babu yawuna, babu hannuna a ciki kamar farko. Kuma bani buri ko fatan naga El Mustapha ya aure ki, domin baki cancanta ba. Kin ce na zo da ke ne domin ki ga Jidda ki roƙe ta gafara, ba wai ki roƙe ta ta mai da ke ɗakin ki ba. Ni babu ruwana, duk abin da suka maki ke kika ja, tashi ki bani guri. Sha sha sha. Ta tashi tana tunzure baki ta fice. Tunda ba za su maida ta ɗakin ta ba, ita za ta maida kanta. A bata ki ɗin ɗakin da shiga, daga yau ta zama matar El Mustapha, ta maida kanta ɗakin ta. Duk mai bakin ciki sai dai ya mutu, amma sai ta haihu da El Mustapha. Washe garin ranar duk ba su haɗu da Jidda ba, sai bayan Jidda ta fito raka El Mustapha zai je wurin aiki. Suka tsinka uwa ni tsaye a gurin motarsa, ta ci kwalliya abinta, tana jiran fitowarsa. Suka ƙarasa, Jidda na kallonta. Anti Jidda, an tashi lafiya? Yayi barka da fitowa. Cewar uwa na ɗauke da murmushi a fuskarta. Duk ba wanda ya amsa a cikin su, dan Allah ku yi haƙuri. Ni dai a maida ni ɗakina. A bani ki zan je na gyara ɗakina. Wannan karan bani. Ta shiru sakamakon bugu da ta ji a tsakiyar kanta. Ji kake tim. Ashe Jidda ce ta rarumo wani katon dutse ta buga mata haka. Uwan ta zube a gurin asume. El Mustapha ya je yana kallon Jidda cikin mamaki. Zai magana ta yi sauran tsaida sa, karka ce komai. Yar uwarka kotawa. Ba ruwanka, she is my sister. Shiga mota kai tafiyarka. Yadda idanunta suka juye abin ya bashi tsoro. Inna lillahi, wai me ke damun Jidda? Ya zagayo da sauri yana faɗin na tafi. Ina Jidda idan kika kashe na ce babu ruwanka El Mustapha ko? Ya ja dogon tsaki, hankalinsa ya tashi sosai. Ganin jini na fita ta goshin uwa ne, kada Jidda ta kisan kai fa. Yanzu fi sabilillah idan iyayenta suka ganta haka ya za su ji? Ya kalli Jidda cikin takaici sai huci take. Tsaki ya ja kafin ya buɗe motarsa, tana kallo ya saka uwani a mota zai fita da ita. Da gudu ta ƙarasa bakin gate, babu inda zai fita da uwani. Security suka taso amma bata damu ba. Ta tare hanya sai idan zai taka ta ne ya wuce. Ko Jidda ta haukace ne? Ya tambaya cikin zuciyarsa. Yana kallon ta ta gilas ɗin motar ya fito a fusace. Zaki matsa ne ko sai na zo na taka ki? Wallahi ba za ka kai uwa na asibiti ba, sai dai ka taka ni ka wuce. Wannan wani irin abin kunya ne Jidda ke janyo masa cikin yaransa. Ya yi ma wani sajan magana akan ya zo ya kai uwa na asibiti. Ta matsa tana sauke numfashi suna fita. Abba ya fito jin hayaniya. Ni Jidda zaki wulaƙanta? Ni? Ni ma ka gama wulaƙanta ni. Na ɗaukar uwa ka saka a mota kowa yana kallon ka. Ya ce to shikenan. Ya juya a fusace ya nufi cikin gida. Bai jima ba ya fito ɗauke da wani ki na mota. Bai ƙara bi ta kanta ba ya fice, ta taɓe bakinta kawai. Abba ya tambayi dalili ba tare da tunanin komai ba. Ta rufe hannuwanta ta ce uwa na fasawa kai, an nufi asibiti da ita. Abba bai ce komai ba ya juya cikin gida ko ba a faɗa ba. Ya san duk akan El Mustapha ne daga yanayin da ya ga ya fita.
Yinin ranar sai ta ji ta damu, El Mustapha bai kira ta ba, kuma ta kira ya ki ɗauka. Tana ganin sanda aka dawo da uwa na asibiti an ɗaure mata kai da bandage, amma dan ƙarfin hali irin na uwa ne, sai cewa take sai dai na dawo ɗaki na, ko kashe ni za a yi kuwa. Jidda ta kasa sukuni, ga kukan Aira ya dame ta. Ta ɗauke ta ta nufi sashen su Banan da niyyar cewa ta goya mata ita, tana so ta ɗaura girki. Sai ta samu Banan ɗaki kwance tana waƙa da tsananin farin ciki a fuskarta. Idan ba kunnuwan take mata gizo ba, kamar waƙar da Banan ke yi har da sunan El Mustapha a ciki. To masu saurare, a nan za mu dakata. Idan Allah ya mamu dawowa a sabon shafi, za mu karanta waƙa ku ji idan na iya rera waƙa to, idan kuma ban iya ba sai dai ku yaƙuri da yadda ta zo maku.